نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 289 a karatu na Nail Autar na Imam Shaukani rahmatullahi alai. Yau 1 ga watan 6, watan Jumada al-Akhira, bayan shekarar jata 47 bayan da 1000, yau 22 ga watan 11 watan Nuwamba shekarar 2025. Muna cikin babu wujub mutaba'atul imami wan nahyi an musabaqati, babin da yake magana akan wato wajibi ne a bibi liman a bisa sallah, idan yayi kabbara ayi kabbara, idan ya ruku'u ayi ruku'u, idan ya dago a dago. Sannan da kuma hani game da wato yin rige tare da liman. Bai halatta mamu ya yi rige-rige da liman ba. Liman yana yi kama kana yi, ko ka ƙoƙarin ka riga shi kafin yi sujuda ka yi sujuda, kan ya dago ka dago, wannan yana ɓata sallah. Saboda haka wancan sati mun ɗauki hadisi na 2 da 3 da na 4, wanda a cikinsu akwai hadisin da yake nuna alwa'id, wato gargaɗi mai zafi da nuna narkon azaba wacce Allah zai wa bawan Allah da yake riga liman a cikin sallah. Masallam yake cewa amma yakhsha ahadukum, shin ɗayan ku baya jin tsoro, idza rafa'a ra'sahu qabla al-imam, idan ya daga kansa kafin liman ya dago, an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himar, Allah ya juya kansa ko ya sarrafa kansa, ya juya halittar kansa ta koma irin kan wato jaki. Aw yuhawwila Allahu suratahu surata himarin, ko kuma halittarsa gabaki ɗaya, saboda yana riga liman. To yau za mu ɗauki bayani game da wasu matsaloli da suke da alaƙa da wancan hadisi. Mun kwana inda malam ya yi magana akan saɓanin malamai da kuma ma ake nufi da alwa'id. Ya ce wa qad ikhtulifa fi ma'na alwa'id, an samu saɓani game da wannan gargaɗi mai ƙarfi da Allah ya yi da narkon wato hukuba da Allah ya yi wa mutumin da yake riga liman a cikin sallah, shine Allah ya canza kansa ya zama kan jaki, ko kuma surarsa gabaki ɗaya ya zama jakin. Ƙauli na farko, faƙila suka ce yahtamilu an yarji'a zalika ila amrin ma'anawi. Yace yahtamilu zai iya yiwa abin da ake nufi da wannan wato abu ne na ma'ana. Me ake nufi ma'anawi? Wato ba haƙiƙa ba, ba hissi ba, ba za ka ga Allah mai da kansa ya mai da kan mutumin kan jaki ba, ko ya mai da halittarsa surar jaki ba, sai dai wato kaman kamantawa ce. Yace fa innal himara, kaga shi jaki, mausufun bil balada, ya shahara da balada. Me balada? Wato raunin fahimta da kuma wato ƙarancin ƙwaƙwalwa, kamar wato abu shashanci da wawanci da rashin fahimta. Sai ga jaki wani sa'in kullum ana bin hanya da shi, wata ran sai ce bai san hanyar ba, ka dake shi, ka dake shi, sam kamar ba a jikinsa ba. Malam ya ce fastu'ira hadha al-ma'na, sai aka aro wannan ma'ana lil jahili, ga wanda yake jahili ne shi, wato ga wanda yake wawan mutum, bima yajibu alaihi, yayi shashanci game da abin da ya wajaba a kansa, min fardis salatin, daga farlan sallah, wa mutaba'atil Imam, wa tkun biya galima. Wato kamar aro siffar jaki aka dora masa, saboda siffarsa da yanayinsa sun kama da siffa da yanayi na jaki, halinsa na riga liman ko rashin biyayya ga liman, ya kasa fahimtar wani tsari na sallah, ya kama da irin halin jaki wanda kullum ana bi da shi hanya, wani sa'in sai ce bai sani ba. Malam ya ce warji hadal majaz, ya ce wannan majazi ne, saboda majazi shine ka aro kalma ka sanya ta ba inda yake bagiranta ba. Kaman ka ga mutum mai kwanji ƙato jibgege, kace kai zaki ne, kajin ba abin da ya haɗa shi da zaki. To amma ka aro wata kalma ce, wata siffa ce daga jikin zaki ka ɗora masa, imma sautinsa, imma ƙarfinsa. Ko ganin mutum jibgege ƙato kace ka wannan kaman giwa, bacin ba giwa bace. Wannan shine majazi, wanda in ka faɗa zaka iya ƙaryatawa, saboda majazi ya halatta ƙaryata. Idan wani ya ga sarki ya ce sarki giwa ne, kace wallahi sarki ba giwa ba ne, za ka yi ƙaryatawa.
Shine majazi. Malaka yarji hadha al-majaz ila at-tahwil, wato wannan majazi yana koma ne zuwa ga canji da aka samu ko kuma canjin halitta wacce take lam yaqa ma'a kasratil fa'ilin. Wannan canjin halittar da aka yi alƙawari za ta kasance ko Allah ya ba da tsoro game da ita, ba taɓa kasancewa ba tare da yawan yawan mutane suke saba wa liman. Yanzu inda duk sallar da za a yi, duk wanda ya riga liman ruku'u ko dagowa, Allah zai mai da kansa ya zama kan jaki. Da ana jin rabin mutanen duniya ko mafi yawa 90 sun zama jakuna. Allah ga misali. Sai ka ce ma wa zai tsira ma? Dan ma Allah zai duba zuciyar mutum ne. Amma da ba dan ban mutane kashi 90 da kaza sai sun zama duk jakuna ne a duniya. To amma ga yawan masu aikin, amma kuma wannan lamari bai kasance ba. Malai ce lakin laysa fil hadith ma yadullu ala anna dhalika yaqa wala bud. Yace sai dai lafazin hadisin baya nuna mana cewa lallai wannan al'amari sai ya kasance. Allah bai ce dole dole ba sai Allah mai da kan wani din kansa ya zama na jaki ko surarsa ta zama surar jaki. Allah bai ce dole ba. Ba innama yadullu ala kauni fa'ilihi muta'arridan li dhalik. Sai dai hadisi ya nuna mana cewa lallai mutumin da yake wannan al'amari zai saka kansa da yanayinsa da ɗabi'arsa cikin yanayi irin wanda Allah zai mai da kansu su zama kan jakuna. Allah ya shi mu. Yace wala yalzamu min at-ta'arrud lish-shay'i wuqu'u. Yace ba dole ba ne dan mutum ya yi wani aiki ko ya kamantu da irin wani aiki a ce yayi laifi. Ba dole ba ne dan mutum ya shiga gidan giya a ce ya sha giya. Ba dole ba ne dan mutum ya shiga unguwar kasuwar barayi a ce shi barawo ne, alal misali. To ba dole ba ne dan mutum ya riga liman kuma Allah mai da siffarsa ta zama ta jaki. Babu dole a ciki. Qauli nabi wa qila, wani suka ce ko ala zahiri, wannan lafazin a zahirin sa yake. Tunda Allah ya ce amma yakhsha ahadukum, shin ɗayan ku baya jin tsoro idan ɗayan ku ya riga liman Allah an yuhawwila Allahu suratahu surata himarin ko ra'sahu ra'sa himar, shin ɗayan ku baya jin tsoro? Suka ce wannan juyin da Allah da sauya halittar hakikanin sa yake. Idh la mani min jawazi wuqu'i dhalik, saboda babu abin da zai hana haka ta kasance. Allah shine mai halitta, yake halitta abin da ya ga dama ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, kuma ba akan sa faru ba. Allah ya canza halittun mutane tun farkon duniya kala kala, wanda malam zai gaya mana. وقد وردت أحاديث كثيرة, حقيقة حديثي sun zo da yawa, tadullu ala jawazi wuqu'il maskhi fi hadhihi al-umma. Tabbas akwai yiwuwar Allah ya canza halitta wasu mutane daga cikin wannan halitta ta manzo sallam zai yi, sai dai a canza mu ne ga baki ɗaya tun daga farkon mu an bakrata abina zuwa ƙarshen mu a maida mu duk jakuna ko a maida mu alhanzir, to shine wannan Allah ba zai yi. Amma Allah yana da iko ya canza wasu mutane su samu irin wannan. Akwai hadisin Abi Malik al-Ash'ari wanda ya ji daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yakunanna min ummati aqwam, da sannu lalle zai kasance wasu al'umma za su zo daga cikin al'ummata, wasu mutane daga cikin al'ummata za su zo a ƙarshen zamani. Yastahilluna al-hir, yastahilluna al-hir, al-hir shine az-zina, suna halatta zina. Sun san haramun ne su ce halal ce, suna zina, suna alfasha, sai su mai da shi halal. Mutumin da yake shan giya ba yau ba gobe ba, kullum yana sha har sai mai da ta halal. Wal harir, suna halatta alhariri. Alhariri tufafi ne mai tsada, shine silk. Dan saboda ma rashin kuɗin mutanen Najeriya ba ka ganin silki a kasuwanni yanzu, ba ka ganin sa saboda yayi tsada. To haramun ne maza su sa sai a bisa lalura. Sallam ya halatta wasu mutane, wani mutumin da yake da bakal a jikinsa, yake da wato kwarkwata a kansa. Kun san gashin Larabawa masu mai yawa ne, sai ya kwanta akan kafaɗa. To kuma can babu ruwa sosai, inda ba dan ma wankan juma'a ba mutum ma ba zai wankan ba. To wal qumalu, al qumalu tatasaqatu ala jismihi, wato kwarkwata tana faɗuwa jikinsa. To dan yasa kaya mai na auduga suna shiga cikin auduga sai su makale, sai su samu gida, sai su nuna kwai. Kaga an yi ba ba kenan, ga kwarkwata nan a jikinsa. To amma idan alhariri ne, ita kwarkwata tana faɗawa ka yi ta zame zi sai ta yi ƙasa, ba ta yi tsayawa ba. To saboda an sallam sai halatta masa ya sa wannan alhariri, amma haramun ne namiji ya sa. Kuma daga akwai irin kot ɗin nan, wato irin tuxedo ɗin nan, irin kot ɗin da ake zuwa fati da ita, ga masu fati kenan. Zaga wajen kan nan zaga an sa masa silk, ko wajen hannun an sa masa silk, ko wajen aljihu an sa masa silk. To wanda yake da kuɗi gabaki ɗaya duk ta silk ɗin gabaki ɗaya.
Ga kayan mata wani sa'in na irin marriage ground ɗin nan, kayan tufafi na aure, na auratayya na mata, in ya kai inda ya kai zaga akwai silk a ciki. To wannan abu ne mai ƙarfi. Mata ya halatta sa, amma ban da namiji. Wal khamr, suna halatta shan giya. Mutum na shan giya yau da gobe, kamar yadda mutum ke halatta wa kansa shan wiwi, shan abin da zai sa shi maye. Mutum ya mai da shi ɗabi'arsa, kullum sai ya sha, ya halatta wa kansa. Tunda ganin sa haramun a zuciyarsa bai hana shi ya sha ba. Wal ma'azif, da kiɗe-kiɗe da rere. Mamaki irin kiɗe-kiɗe da irin kiɗe-kiɗen da ake ji. Yanzu mutumin da yake jin kiɗa ya halatta shi, bacin haramun. Ya ji kiɗa ya ji ko gezo, dama ya saba ji, gidansa ne. To mutum ya halatta kiɗa. Sai ce la ya'tiyanna, ce lalle zai zo, min ummati aqwamun, daga al'ummata wasu mutane wanda suke wannan aiki. Wala yanzilanna aqwamun ila jambi alamin, kuma wasu mutane daga cikin al'ummata za su zauna jambi alamin, kusa da wani dutse, ya ruhu alaihim bisahiratin ko bisarihatin lahum, sai a samu mai musu kiwo, yaro ne ke musu kiwon dabakansu da dabbobinsu. Ya atihim, sai ya zo musu, ya'ani wani faqir, wani marashi, li hajatin, yana da buƙata. Imma wannan mutumin da yake musu kiwo din ya zo ci da Allah ku bani wani abu, gashi suna cin abinci mai daɗi suna hutawa a cikin dutse. Yadda za ga Laraba suna irin wannan da Turawa, a samu wani dutse mai ban sha'awa, a zo a ci abinci a huta a wajen, a kwana, ai kwana da kwanaki, ko sati ɗaya ko kwana 3, ko ai kai yammaci. Fa yaqulu, sai su ce masa ga wannan fakirin, irji ilaina gadan, a dawo mana gobe. Fa yubayyituhumullah, sai Allah ya sa su kwana a bisa yanayi mara kyau. Wa yada'u al'alam, sannan a kauda wannan dutsen. Yamsahu akhirina qiradatan wa khanazira ila yawm qiyamah, sai Allah ya shafe halittarsu, a maida wasu alhanzir, wasu kuma wato a maida su qirada, barrai, har zuwa tashin alƙiyama haka su. Alama cewa ina mutane suka je wajen wannan dutsen, sabon Allah suke, saboda farkon hadisi suna halatta zina, suna halatta sa alhariri, suna halatta shan giya, suna kiɗe-kiɗe. To yanzu suka je wajen wannan dutsen, mai za su yi? Wannan sabon Allah za su. Mabukaci ya zo sun hana shi, sai dai ya dawo gobe. To kan garin Allah ya waye, Allah ya canza halittar su zuwa wannan halitta. Wannan hadisi Imam Bukhari ya kawo shi a cikin sahihinsa, mujalladi na 10, shafi na 51, hadisi mai lamba 5590. Imam Shaukani ya kawo shi a cikin Al-Fath Rabbani min Fatawa Shaukani, mujalladi na 10, shafi na 5210. Saboda haka Allah ya da iko ya canza halittar mutane, ko su waye su, su koma siffa alhanzir ko kuma birrai ko ta halitta ta daban ko jakai. Allah da iko ya haka. Wa amma ma warada min al-adillati al-qadiyati bi raf'i al-masakh anha fa huwa al-masakh al-'am. Yace amma dalilai da suka zo wani suka tabbatu wajen cewa Allah ya ɗaukake sauya halitta mun al'umma a mai da su wata halitta ta daban, ya ce wannan abin da ake nufi sauya halitta na gaba ki ɗaya. A ce dukkaninmu Allah ya canza halittar mu, shine Allah ya ɗauke mana. Allah mun gode maka. Ka duba Fathul Bari, mujallal 8, shafi na 191 zuwa 93. Malai ce wa mimma yub'idu al-majaz al-madhkur, daucin abin da zai kawar da cewa wannan majazi ne, saboda sun ce abin da aka faɗa cikin wannan hadisi, wannan wa'idin ma'anawi ne. Me ma'anawi? Wato kawai an faɗe shi ne amma ba haƙiƙa ba, majazi kenan. Yace abin da zai kawo mana da wannan zato, ya ce abin da ya zo a cikin Sunan Ibn Hibban da sahihinsa, hadisi mai lamba 283 da sanadi ingantacce, da lafazin an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa kalb, ce Allah zai juya kansa mutumin da yake riga liman a cikin sallah, Allah mai da kansa ya zama kan kare. Yace lintifa'il munasabati allati dhakaruha min baladatil himar. Yace saboda idan kuka ce me yasa Allah zai mai da kan mutumin da yake riga liman sallah a mai da kansa ya zama kan jaki, ko ce saboda jaki da kiki ne baya fahimta abubuwa. Yace suka ce to kuma idan an ce kuma kare fa, shi ma kare da kiki ne. Kare yana daga cikin halittar da Allah ya ba su zaka da fitana, smartness, ƙwaƙwalwa da fahimta abubuwa. In suka ganka sun gane ka kallo ɗaya, in suka ji ƙanshin ka sun san ƙanshin ka, duk yadda za a yi. Kare yana da wannan Baiwar da Allah ya bashi. To shi wanda aka mai da kansa akan kare, zo me ake nufi? To ga ashe ba magana ake akan majazi ba, abin da ke ma'anawi na hakika ne Allah zai iya mayarwa. Allah ya faɗi wannan ne dan a ba da tsoro, bawan Allah ji tsoro ya daina gaggawa. Wa mimma yub'iduhu aidan, daga cikin abin da zai kawar da lafazin majazi a cikin wannan hadisi, iradul wa'idi bil amri al mustaqbal. Yace lafazin na gargaɗin mai ƙarfi ya zo da umarni wanda yake fil mustaqbal, zai zo nan gaba, in future. A cewa lallai zai zo in future, to abin da ku zai zo zai iya. Wa bil lafzi dali ala taghyir al hay'ati al hasila, da kuma lafazi wanda ke nuna a bisa canza halitta wacce take za a iya samunta, zai iya yiwa. Allah mai da abu jaki zai iya yiwa. Walau kana al muradu tashbih, da a ce kamantawa da aka yi kawai kamantawa ake nufi da aka kamanta shi da jaki, li ajal balada, dan dakikanci da rashin ƙwaƙwalwa da rashin fahimta abubuwa na jaki, la qala mathalan, da sai Allah ce fara'suhu ra'sa himar, Allah zai mai da kansa kan jaki. Wace walam yuhsin an yuqala la, amma bai kyautata bayani ba da ya ce masa ko ya faɗa masa cewa idza fa'alta zalika sirta balidan, da sai Allah ya ƙarasa. Wato inda Allah yana nufin cewa za a mai da wani kan jaki ne saboda dakikancin jaki da rashin fahimta, da za a ce to Allah sai mai da kanka kan jaki saboda me? Idan ka aikata haka sirta balidan, za ka zama daki. Ma anna fi'luhu al-madhkur innama nasha'a an al-balada, tare cewa aikin da mutumin nan yayi ya riga liman, baya mai da liman ya zama limamin sa, hali ne na dakikanci da rashin fahimta addini. Allah ƙara mana fahimta addini. Mala ce wasu dalla bil ahadith al mazkurati ala jawaz al muqarana. Wasu malamai suka kalli wannan hadisi sai suka ce to tunda an ce kada ka riga liman, to muqarana fa, ku tafi tare fa, suka ce ya halatta. Malam ya ce wa rudda, ya ce wannan magana da suka faɗa an ba su amsa cewa bi annaha dallat bi mantuqiha ala man'il musabaqa. Yace wannan hadisan lafazin sa, nutqin sa sun furuci da cewa lallai kada a riga liman. Wa bi mafhumiha, kuma in ka duba abin da za a yi fahimta daga cikin wannan hadisi, ala talabil mutaba'a, ana so kai mutaba, kai biyayya ga liman. Wa amma al muqarana, ya ce amma muqarana fa maskutun anha, ba ai magana akan daidai da liman ba. To sai mu ce masa ai lafazin sa da yake cewa bi mafhumiha ala talabil mutaba'a, abin da kuma lafazin yake nuna wanda za mu iya fahimta cewa ana so mutum bibi liman, to ai bibiyar liman ita ce aka san me kasantuwa da liman a daidai, jerantuwa da liman a cikin aiki. Tunda an ce ka bi shi, lafazin ya ce lallai ka bi shi, kaga baya magana akan cewa lallai ku daidai da shi a cikin lamari. Qawlu, faɗin sa, wala bil insiraf, ko kuma mutum ya riga liman fita, in ma fita daga sallah, sallama, liman yana nufin yana haka kai ya karasa ka ce assalamu alaikum, kai ka sallame, ba a sake ka ba ka sako. Kan mutum ne ya hau bus, kan a zo bus stop ya dire, ka san gurɗewa zai in bai kare ba, ya kare kafa. Kaga in mutum a sallah ya wannan ya kare sallah, ya wanda ya gurde a cikin sallah ai shikenan. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yake cewa in ka duba sharh Sahih Muslim nasa, mujallal na shafi na 150, ya ce al-muradu bil insirafi as-salam, intaha. Abin da ake nufi kar ka riga liman wajen al-insirafi, tashi daga sallah, bi ma'ana sallama a cikin sallah, imma fadanta da aikin. Wa yahtamilu an yakuna al-muradu an-nahi an al-insiraf, ya ce zai iya abin da ake nufi da hani game da tashi daga cikin sallah ko al-insirafi sallama, ya ce min makanin sallah, daga bigiran sallah. Wato kaman ba a so idan liman ya idar da sallah ka tashi ka riga liman, kai kana da buƙata. Kamar liman ya sallame assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, in dai bai juyo ba to kada ka tashi. Qabla al-imami, kafin liman, li fa'ida, saboda fa'idar an yudrika al-mu'tamma du'a. Nace amfanin wannan saboda mamu ya riski addu'a da ake yi, kamar aka addu'a astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Mutum wannan addu'o'in, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, kai wannan addu'a. Yace au li ihtimali an yakuna al-imam qad hasala lahu fi salatihi sahun. Yace ta yi kuma zai yiwa ko liman ya samu rukunwa a cikin sallah, ya yi mantuwa, yana zaman nan kan ya canza zamansa sai ya tuno ashe bai daidai ba, kai kuma ka tashi ka fita. In masallacin babu lasifika shi kenan baka san me faru ba, kaga sallar mutum ta zama me gibi.
Allah baka dama ka zauna ka gyara, baka gyara ba, to da ka riga liman tashi. Fa yudhakkiru, sai liman ya tuno, wa huwa fil masjid, a lokacin da ke masallaci, wa ya'udu la, sai liman ya dawo dan ya gyara wannan kuskure da aka yi, kama fi qissati Dhul Yadain, kada muka ta qissar Dhul Yadain. Ana sallam ya sallar la'asar, a wutar wayar ta azhar, amma la'asar ya fi ƙarfi, ya mai da ita raka'a biyu. A sallam da ya tashi ya samu kuturturan dan icce ya dogara da shi. Sallam yayi kamar ransa ya ɓaci, yana cikin damuwa. Wata ruwa sai da ya shiga gida ma sallam, sannan Zuladain ya gaya masa, ya ce, ya Rasulullah, ka manta ne ko kuma sallah ce aka rage? Ya ce ban manta ba kuma ba a rage ba. Sallam ya zo ta tambayi sahabbai, akwai sayyidina Abubakar da Umar da Usman suna nan, masu fita da wurwuri ma har sun riga sun tafi. Ya tabbatar da haka, sallam ya dawo ya kabbara ya raka'a biyu, sannan ya yi sujud, sai ya ba'adi, sai da ya sallame sannan ya guda biyu sallam. Wannan hadisin mun karanta shi. وقد أخرج أبو داود، إمام أبو داود يا رويته أتكن سنن حديث من لمبا 624 daga hadisin Anas, walaysa min hadith Ibn Abbas, kuma hadisi ne ingantacce. Mallan ya ce an Ibn Abbas, to hadisin Anas ne. Anna nabi sallam haddahum ala salati, sallam ya kudaita da su game da yin sallah, wa nahahum an yansarifu qabla insirafihi min as-salah. Sallam ya hana sahabbai lalle kada su tashi daga sallah shi bai tashi ba, kada su riga annabi sallam tashi daga masallaci. Wa akhraj at-Tabarani fi al-Kabir, Imam at-Tabarani ya rawaito a cikin al-Kabir juz'i na 9, hadisi mai lamba 9339. Imam al-Haythami ya kawo shi a cikin Majma' az-Zawaid mujallad na biyu shafi na 147. Wa qala, ya ce rijaluhu thiqat. Daga Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda a gare shi, bi isnadin rijaluhu thiqat, annahu qala, yake cewa idza sallama al-imam, idan liman yayi sallama, wato idan da sallah yayi sallama, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, walil rajuli haja, sai kasance ɗaya daga cikin mamu ko wasu daga cikin mamun suna da bautar buƙata, wala yantazirhu idza sallam, kada su jira shi bacin yayi sallama, an yastaqbilahu bi wajhi, har sai ya fuskanto su da fuskar su. Yace wa inna fasla salati at-taslim, ya ce abin da yake rarraba sallah da wani abin da yake ba sallah ba shine sallama. Wato abin da ake nufi magana ta farko, an ce magana biyu, walan sirafa ma'ana biyu, to ce al-insiraf sallama. To wannan hadisin da aka kawo na Ibn Mas'ud yana magana akan sallama ne, wato kada ka riga liman yin sallama, amma idan liman ya sallama to ya sake ka. Idan mutum na da buƙata, kada ya jira har sai liman ya jo da fuskarsa sannan ka tafi harkarka, saboda inna fasla salati at-taslim, abin da ke raba sallah da wani abu shine me? Sallama. Ko liman yayi sai ka tafi harkarka. Idan kuma muka ɗauki ɗaya ma'anar cewa har sai liman ya jiyo, to haka sai ka jira, ko da kana da buƙata sai ka jira har liman ya wayoyo sannan ka tafi bukatarka. Wa ruwiya anhu, arwaito daga Abdullahi ibn Mas'ud, annahu kana idza sallama, kaga ce da yin sallama, lam yalbath an yaquma, ina sallamewa assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, baya dadewa, baya gushewa, an yaquma, sai tashi daga wajensa, aw ya tahawwala min makani, ko canza gurinsa. Kaga alaman ma musu san cewa an sallame su, ba a buƙatar su. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 849, daga Ummi Salama, annabi sallama kana yamkusu fi makanihi yasiran. Ummu Salama take sallama ya kasance idan ya sallah yana dan zama a bagiransa, zama dan kadan, ba ta dadewa ba har sai an bar masallaci. Yana zama a bagiransa dan kadan. Ibn Shihab yake cewa fanara wallahu a'lam, ya ce muna gani Allah ne fi sani, likai yanfidha man yansarifu minan nisa. Sallam yana dan zama ne dan mata da za su fita su riga fita, ko da mata su suke riga fita, ko da ba su a samu cakuɗaɗɗeniya a cikin maza, a cikin masallaci, maza da mata. To sai mata ana sallama sai su sake fita, sallam sai dan jira har sai sun fita, sai sallam ya fita shi ma, sallallahu alaihi wasallam. Akwai ruwaya makamancin wannan a Sunan Abi Dawud, hadisi mai lamba 1040, a cikin Sunan Imam Nasa'i mujalladi na 3 shafi na 67, hadisi mai lamba 333, sannan Sunan Ibn Majah hadisi mai lamba 932, da kuma Sunan Ibn Khuzaima har ila yau da Musnad Ahmad, duk sun kawo wannan hadisi ingantacce.
Sannan Imamu Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa hadisi na Aisha, hadisi mai lamba 593, da Abi Dawud da Ibn Majah. Ya zo ta hanyoyi da dama wannan hadisin, hadisi ne wanda yake ingantacce. Wannan shine bayani game da lallai ya wajaba mamu su bibiya ga liman, su bi shi a baya. Sannan kuma aka yi hani game da yin rige ga liman, ka riga liman. Shi ai sai ni na riga liman, to kuma sai me, ina za ka je? Babi na gaba, babu inqadi aljama'ati bi ithnaini ahadihima sabiyyin aw imra'a. Babin da yake magana kan cewa yin sallah ta jama'a za a iya hada jama'a da mutane guda biyu, ɗaya liman ɗaya mamu, sawa'un ɗaya daga cikin namiji ko mace. Mutum in yi sallah da matarsa a gida sun yi jama'a. Mutum yi sallah da ɗansa sabi ɗan ƙarami sun yi jama'a, musamman yaron zai iya ruku'u, zai iya sujuda lafiya ƙalau. Amma mutumin da za ku kabbara tare da shi ɗanka ne, kuna kabbara sai tafi yawo, ko kuma kan kai ruku'u ya tafi sujuda, kaga wannan ba sallah yake ba, to nan ba jama'a ba ce. Amma jama'ar da kai ne liman shine mamu, in ka kabbara ya kabbara, in kai ruku'u ya ruku'u, ba zai dago ba sai ka dago, ba zai riga ka tafiya sujuda ba sai ka tafi. Duk abin da ake na cikin sallah za a yi, a sallame da shi, ka sallame sa dan ya sallame, to wannan ya zama jama'a ko da yaro ne. Wannan shine wato abin da hadisan suke nuna mana. Malam ya ce hadisi mai lamba 155, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda a gare su da shi da babansa, Allah mu maka yadda da mu. Qala, yake cewa bittu inda khalati Maimuna, ya ce na kwana wajen wato ya gwalgwal ita Maimuna. Fa qama Nabi sallam sai ya tashi, wato cikin dare kenan, yusalli min al-layl, ina sallah cikin dare, qiyamul layl. Fa qumtu usalli ma'a, sai na tashi ina sallah tare da shi sallar dare. Fa qumtu an yasari, sai na tashi na tsaya daga hagunsa, me ko ya tsaya da masa. Fa akhadha bi ra'si, sai kama kaina, wa aqamani an yamini, ya kama kansa ya dawo da kansa ta bayansa, ya dawo da shi damansa. Wannan hadisi rawahul jama'a, jama'a ne suka rawaito. Imam Ahmad a cikin Musnad, mujalladi na 1, shafi na 341. Imam al-Bukhari a cikin sahihinsa hadisi mai lamba 699. Imam Muslim a cikin sahihinsa hadisi mai lamba 192 da kuma hadisi mai lamba 763. Abu Dawud a cikin Sunan hadisi mai lamba 357. Imam Tirmidhi hadisi mai lamba 232 a cikin Sunan. Haka da shauran bayan Allah suka wuta wannan hadisi. Wa fi lafzin, aw lafazi, sallaitu ma nabi sallam, na yi sallata da ma'aikin sallam, wa ana yawma idhin Ibnu ashir sinin, ya ce a lokacin na kasance dan shekara 10. Ka dan shekara 10 yaro ne, dan shekara 10 yaro ne. Yace amma na yi sallata sallam a lokacin na dan shekara 10. Wa qumtu ila janbihi an yasari, na tashi na matsa kusa da shi amma ta ɓangaren hagunsa. Fa aqamani an yamini, sai da ni damansa sallallahu alaihi. Qala, yake cewa wa ana yawma idin Ibnu ashir sinin, inji Abdullahi dan Abbas, ya ce na kasance dan shekara 10. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, mujallad shafi na 341, shafi na 364, mujallad 1, hadisi ne ingantacce. Sannan malam yake cewa sahihun duna qawli Ibn Abbas, ya ce wannan hadisi ingantacce ne banda faɗin Ibn Abbas wa ana yawma idhin Ibn ashir sinin, faqad tafarrada biha Rushaydin ko Rushaydin Ibn Quraib wa huwa da'if. Yace wannan bayan Allah Rushaydin shine yayi tafarruri da ya kawo wannan ruwayar, faɗin sa qari a ciki wa ana yawma idhin Ibn ashir sinin bata inganta ba, saboda shi mutum ne mai rauni. Imam Shawkani rahmatullahi alaihi sai fara bayani game da ma'anar kalmomi, ya ce qawluhu, faɗin sa bittu, fi riwayatin nimtu. Na'am, lafazin nimtu ya haɗe sawa'un kayi bacci da rana ko da safe ko da dare, nimtu nama. Amma idan aka ce bittu yana nufin kwana, ba za ka ba ka kwana ba ka ɗauko wani lafazi ka sa sai ka ce kwana. Idan mutum ya bacci rana ba zai ce ya kwana ba, ba ka ce bittu ba, sai dai idan ya kasance da dare ne. Qawlu, faɗin sa yusalli min al-layl, yana sallah daga cikin dare, min al-layl daga cikin dare, yankin dare. Mana ce qad taqaddama al-kalamu fi salati al-layl, bayani game da sallar dare ya riga ya gabata.
Qawlu, faɗin sa, wa aqamani an yamini, ya tsaye da ni daga ɓangaren damansa, yahtamil musawa. Yace idan aka ce wato ya tsaye da ni a ɓangaren damansa, ce zai iya yiwa a fahimci cewa an daidaita tsakanin liman da mamu. To nan muci musawa yake nufi, wato musawa daidaito a layi, daidaito a layi. Idan liman yana da mamu a bayansa, dole liman yana gaba. To dan su biyu ne fa, shin shi ma ana so a ba da wannan tazarar, ga liman ga mamu na biyu, amma yana dan bayansa kaɗan? Za ku je mai malam zai faɗa. Yace wa yahtamilu at-taqaddum wa at-ta'akhkhur qalilan. Yace kuma lafazin wa aqamani an yamini zai iya fahimta, za a fahimta cewa akwai taqaddum, liman ya dan gabata kaɗan, shi kuma mamu ya dan jinkirta kaɗan, saboda mamu mutum ɗaya ne, saboda liman shine a gaba, a gayan dai ga liman ga mamu. Wa fi riwayatin, a wata riwaya a cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 182, yake cewa fa qumtu ila jambi, sai na tashi zuwa ga gefensa. Yace wa huwa zahirun fil musawa. Yace amma ya ce gefensa wannan zahiri yake akan bayanin cewa lalle akwai daidaito. Din sallah za ku da liman da wani ko biyu, to ana so a daidaita, kada liman ya wuce ka. To da ana buƙatar dalili, kamar yadda wasu daga cikin Shafi'awa suka faɗa, yadda Malik faɗa wa an ba'dhi ashabi Shafi'i, wasu daga cikin mutanen Imam Shafi'i, kamar da zo a cikin Majmu' Sharh Muhazzab Imam An-Nawawi, mujallad na shafi na 184, suke cewa yustahabbu an yaqifa al-ma'mumu dunahu qalilan. Mustahabbi ne idan mutum yana sallah sau biyu, amma shi da matarsa ko shi da yaro ko shi da abokinsa, amma shi ne liman, to mustahabbi ne shi mamu an yaqifa dunahu qalilan, ya dan tsaya kafin shi kaɗan, kafin liman kaɗan, yadda za gane shi ne liman. Wanda ya kalle ku bi zai gane ga limamin. Malam sai ya ce walaysa alaihi fima a'lamu dalil, sai da babu dalili a bisa wannan. Ina Suhaibi ke dan samun ruwa? Malam ce wa fil Muwatta, ya zo a cikin Muwatta, mujallal ɗin shafi na 154, hadisi mai lamba 32, daga Abdullahi dan Mas'ud kala yake cewa dakhaltu ala Umar ibn Khattab, na shiga wajen Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhuma, bil hajirati fawajadtuhu. Bil hajira shine lokacin azhar, lokacin da rana ta fara takewa. Suka ce an kira hajira da hajira saboda mutane lokacin da manomi shi ma yake kauracewa ranar, rana ta fara zafi, mutum ya dan koma jiki inuwa ya dan huta. Ko da magabata na ƙwai sun kasance idan suka yi sallah asuba ba sa bacci. Dan kasuwa ya tafi kasuwarsa bacin rana ta fito, manomi ya tafi gonarsa. To da rana ta fara takewa sai su huta, sai su fara kailula. Wani ya dawo gida ya kailula, wani ya kwanta a gindin bishiya, haka suke. To lokacin rana ta fara takewa kenan. Yace na zo masa lokacin sallah azhar, fa wajadtu yusabbih, ai bi ma'ana yusalli, sai na same shi yana yin sallah. Fa qumtu wara'ahu. Wane ne wannan? Abdullahi dan Mas'ud ya zo wajen sahabi sai na Umar. Fa qumtu wara'ahu, sai na tsaya bayan sa, wato shi liman ne ko mamu. Yace fa qarrabani, sai kusanto da ni, kamar ya jawo shi ya hada shi shi da shi, hatta ja'alani hidha'ahu ko hadha'ahu an yamini, har sai da ya sanya daidai da shi, na daidai da shi daga ɓangaren namansa. Kun ga wannan ruwayar ta nuna mana cewa sahabbai ga yadda suke sallah, in akwai liman ɗaya akwai mamu ɗaya, to lallai da mamu da liman suna daidaito a sahu ɗaya, kamar yadda Sayyidina Umar ya jawo Abdullahi dan Mas'ud suka aikata wannan. Kuma ba su yi wannan aiki ba inda ba su ga Annabi sallam ya nuna musu irin wannan tsari ba. Malam Shugan sai ce wal hadith lahu fawaidun kathira. Wannan hadisa da fa'idoji masu ɗimbin yawa. Fa'ida ta farko, ma bawwaba lahu al-musannif, abin da shi wannan mai tasnifi mai sannafa littafin nan Majlis Taymiyya ya bawwaba wannan babi da lafazin cewa min iqadil jama'a, cewa ya halatta a samu sallah ta jama'a bithnani, da mutane guda biyu. Wato sallar jama'a tana zama daga mutane biyu take farawa. Idan mutum ya sallah shi kadai bai jama'a ba, bai da lada 25 ko 27 na sallar jama'a. Amma mutum ya samu matarsa ko ɗansa suka sallah su, ko yaronsa a shago suka sallah, an yi sallar jama'a. Yace bithnaini ahadihima sabiyyin aw imra'a, ɗayan su mace ko kuma yaro. Yace walaysa ala qawli Man mana'a min iqadi imamati man ma'ahu sabiyin faqat. Yace haka wannan bai zama ya dace da wani yake ganin cewa ba, shi yana ganin kawai mutumin da zai sallah, sallarsa ta yi cikin jama'a shine mutumin da ya yi sallah tare da mace, banda namiji, banda yaro. Akwai mutane suke ganin cewa in da yaro ne, yaro saboda bai da hankali ko Allah bai rubuta masa takalifi ba, to haka bai zama jama'a ba. Yace walam yastadil lahum fil bahr, walam yustadil lahum fil bahr, a cikin bahr zakhar kenan ba a kafa hujja da wani hujja ba cewa su suna ganin cewa in yaro ne in kai sallah da shi ba ku yi sallar jama'a ba. Ina hujja? Ba su kawo ba. Ka duba Bahr Zakhar mujallin shafi na 314, ka duba Shifa'ul Awam mujallin shafi na 334. Illa bi hadithin, sai dai da wani hadisi. Wani hadisi ne? Rufi alqalamu an thalath, cewa Allah ya ɗauke alƙalamin ƙudura daga mutane uku. Annaimu hatta yastayqi, mai bacci har sai ya tashi. Bi ma'ana duk mutum ko da yana bacci ya tashi ya kabbara sallah, ya tashi ya alwala ya kabbara sallah, bai samu lada ba, saboda me? Bacci yake. Haka inda zai sabo, ya zagi Allah ko ya zagi ma'aikin sallah, mai zagi musulunci, ya ɓace, Allah bai bashi zunubi saboda bacci yake. Inda yana baccin nan ya ɗauki giya ya tiltila a jikinsa ya sha giya, ba da zunubi. Inda zai ɗauki ya kashe wani, akwai masu sleepwalking, suna bacci suna tafiya, irin wannan suka ce a ɗaure ƙafarsu. Wani sai je kicin sai kunna wuta, ya kunna gas, yana bacci sai ɗauka idan sa biyu yake yi. Ana samun irin wannan a ƙauye, irin lokacin da ƙauyukan nan ba su da ƙofar gida. Kawai yarinyar ta fita ta tafi kilomita kilomita sai tafiya cikin dare. Aka je aka same ta ta faɗa wajen wani ruwa tana bacci, da kyar aka samu ta. To ga irin wannan akwai haɗari. Shukran, barakallahu fi. Afwan, aiwa afwan. Sannan daga cikin wanda Allah ya ɗauke musu wato alƙalamin ƙudura, as-sabi hatta yablugh, yaro har sai ya balaga, shine ashahid. Duk abin da yaro yayi, insha Allah ba shi da laifi. In yi aikin alkhairi za a ba iyayensa, in yi aikin rashin kirki kuma iyayensa suka ba shi dama za a samu zunubi. Amma in ba su so koya masa ba, yaron ne ya da kansa, iyayensa ba su da laifi. Amma idan ya kasance iyayen suka buɗe masa ƙofa, yake sace kuɗin jama'a, yake haura katanga, ya je ya hau kan mangwaron gidan jama'a, ko ya sace musu tattabaru alga misali, iyayen suka bar shi, to kaga irin wannan iyayen za su samu zunubi. Yaro ya tashi ce zai azumi, azumin ranar Arfa, aka bar shi, iyayen za su samu lada, bai balaga ba. Zai azumin watan Ramadan 20, 10, 30, bai balaga ba, iyayen za su samu lada. Za a tafi sallar tarawih aka da shi, za su samu lada, amma ladan karan kansa babu. Wal majnun shine na uku, hatta yufiq, da mahaukaci. Mahaukaci dai yake da wanda yake bacci, wanda wani mahaukacin sai ya warware, sai ɗauka duk abin da ya bacci yake, kaji kan mafarki yake, ya daki jama'a, ya rukuza, ya lalata, ya kwana cikin kaza, cikin kazanta, duk ya ɗauka bacci yake. Sai ya dawo ya ga duniya ta tafi ta bashi. Allah ka ƙara mana lafiya. To wannan hadisin bai dace a kafa hujja da shi a nan ba. Wannan hadisi mun riga mun karanta shi, hadisi mai lamba 25 da kuma hadisi mai lamba 416. Mala ce wa raf'ul qalam la yadullu ala adami sihhati salati. Yace da ya kasance sun kafa hujja da cewa ai yaron nan Allah ya ɗauke masa alƙalamin kudura, bi ma'ana ba shi da taklifa, Allah bai kallafa masa ba, bai da lada. To amma idan ya sallah ba za a ce sallah ba ta yi ba, ko da hadisin bai nuna haka ba. Sannan ba za a ce kuma jama'a ba ta yi da shi ba, saboda shi ma jama'a ne. Walau sullima, ya ce a ɗauka ma cewa abin da suka faɗa daidai ne, hujjarsu daidai ne. Yace lakana mukhassisan bi hadithi Ibn Abbas wa nahwi. Da sai mu ce to na sallam ya ce yaro Allah bai rubuta masa komai ba, lada ko zunubi, har sai ya balaga. To amma hadisin Abdullahi dan Abbas da ya sallah yana dan shekara 10, Annabi sallam ya nuna sallar tayi, Annabi sallam bai hana shi ba. Alama cewa wannan hadisi mukhassas ne, banda irin wannan tsari kenan. Wato akwai yanayin da yaro zai yi Allah ba zai ba shi lada ba, amma idan ya sallah Allah zai ba shi lada.
Ko zai ba iyayensa, ko kuma sallar da ta yi daidai, shi ma zama jama'a. Sabanin malamai a cikin wannan matsala, malamai ce wa qad dhahaba ila anna al-jama'ata la tan'aqidu bi. Wasu malamai sun da akan cewa jama'a, sallar jama'a ba ta yiwa da yaro. Kai da ɗanka, yaro ne bai balaga ba, babu sallar jama'a. Sai suka tafi da wannan ra'ayi su ne Alhadi wa Nasir wal Mu'ayyid billah daga cikin Zaidiya. Ka duba Bahr Zakhar yadda muka karanta ɗazu. Da Abu Hanifa, shi ma Abu Hanifa a wutar waya, ka duba Albinaya fi Sharh Hidaya, mujallal shafi na 406, ya bi wannan ra'ayi wa ashabu da mutanensa. Kauli na biyu shine kaulin Imam Shafi'i da Imam Yahya daga cikin Zaidiya ila sihha, cewa sallah ta yi. Ya halatta kai sallah kai ne liman da mamu dan yaro, sallah ta yi, an yi sallar jama'a. Min ghairi farqin bainal fardi wan nafl, ba ta da an bambance tsakanin sallah ta farilla ko sallah ta nafila. Cewa idan aka yi sallar nafila da liman da dan yaro, sallar nafila ta yi, ai sallar jama'a. Idan aka yi sallah ta farilla da liman da dan yaro, sallar farilla ta yi, an yi sallar jama'a. Ra'ayin soya wannan ra'ayin Imamu Shafi'i, kuma wannan ra'ayi shine mafi inganci. Sai ra'ayi na uku, ra'ayin Imamu Malik, wanda ya zo a cikin Al-Muntaqa lil Baji, mujallin shafi na 235. Abu Hanifa yana da ra'ayi guda biyu, nan ma ya shiga wannan ra'ayi. In ka duba Al-Binaya fi Sharh Hidaya, mujallin shafi na 406. Fi riwayatin, a wata riwaya tasa, anhu ila sihhati fi nafila. Imam Malik da shi suna ganin cewa idan liman yayi sallah tare da ɗan yaro bai balaga ba, sallar ta ingantu, sallar yaron ma ta yi, kuma an yi jama'a, amma a nafila banda farilla. Wannan shine ƙarin uku. Daga cikin fa'idoji na wannan hadisi, sihhatu salatin nawafil jama'atan, cewa ya halatta a yi sallar jama'a ta nafila. Ya halatta mutum a yi sallar isha yanzu, sai wani ya tashi a gefe zai nafila raka'a biyu, sai ka bi shi mutane, ya halatta. Bugu da ƙari ma sallar dare, qiyamul laili, ya halatta. Abdullahi dan Abbas ya ma ya sallam a sallar dare qiyamul laili, ya sallar tarawih ta samu asali, ya halatta. Ya halatta ka zo masallaci ka ga mutum na nafila, ka bi shi. In ya raka ɗaya ka tashi ka ci ko ɗaya, in ya biyu ku sallame tare. Allah ka ba mu lada. Mana cewa kad taqaddama ba'd al-kalami ala dhalika wa sayati baqiyatu. Yace wasu maganganu game da wannan sun riga sun gabata, ya ce ragowar magana za ta zo nan gaba insha Allah. Fa'ida ta uku game da wannan hadisi, anna mawqif al-mu'tam an yamin al-imam. Sura minti biyu. Cewa bagiran da mamu ake so tsaya a cikin sallah shine a hannun daman liman, ba a hagunsa ba. Kullum hannun daman liman a nan mamu ake so a gan shi. Wa qala Sa'id ibn Musayyib, yake faɗa kamar da zo a cikin wato Musannaf Ibn Abi Shayba, mujallal na shafi na 87, ya ce inna mawqif al-mu'tam al-wahid an yasar al-imam. Yace mawqifin mu'tam al-wahid, mutumin da shi yake bin sallah shi kadai daga ɓangaren hagun liman, walam yutaba ala dhalika li mukhalafatihi lil adilla. Shi Ibn Sayyib cewa ya halatta mamu ya zauna a ɓangaren hagu na liman, ya ce lam yutaba alai, ya samu wanda ya bi shi ba a bisa wannan ra'ayi saboda babu dalili a bisa haka. Wannan shine ƙarshen wannan matsala ta saɓani. Sai sabanin malamai game da sihhatu salat man waqafa fi yasar al-imam. To idan ya kasance kun mutum ya zo ya bi liman ta ɓangaren hagu, in bai sani ba jahilci ne, in ya sani kuma bai da uzuri. To a ce ya sani din ya zauna a hannun hagu liman. Sabanin limamai zuwa guda biyu. Ma ce wal tulifa fi sihhati salati man waqafa an yasar ko an yasar. An samu saɓani game da ingancin sallar mutumin da ya tsaya a hannun hagu na liman. Kauli na farko faqih suka ce la tabtul, sallarsa bata ɓaci ba, bal hiya sahihatun, sallarsa ingantacciya ce. Wa huwa qaulul jumhur, suna qaulul jumhurin malamai. Ka duba Mughni ibn Qudama al-Maqdisi, mujalladi na uku shafi na 52 zuwa 53, Majmu'ul Imam an-Nawawi, mujalladi na uku shafi na 158. Wa tamassaku bi adam butlan salati Ibn Abbas. Me hujjar su? Suka ce ai Abdullahi dan Abbas da ya zo a ina ya tsaya wajen Annabi sallallahu, a ɓangaren hagu ya tsaya. Da aka sallama sallan bai ce masa ta cika kawo raka'a ɗaya ba, ko bai nuna masa wannan raka'ar da yi ba daidai ba ce, ko bai masa faɗa ba, sai dai kawai a aikace aka dawo da shi daga ina, daga hagu ya koma dama.
Malai ce litaqrir sallam lahu ala awwali salati. Sallam ya tabbatar da sallar da Abdullahi dan Abbas ya ta farko a bisa hagunan sallar ta yi. In ji masu wannan ra'ayi. Kauli na biyu kaila suka ce tabtulu salatu, sallar ta ɓaci. Wa ilaihi dhahaba Ahmad wal Hadawiyya. A bisa wannan ra'ayi Imam Ahmad bin Hanbal ya tafi da kuma Hadawiyya. Qalu suka ce wa taqriruhu sallam, tabbatar da Ibn Abbas sallam da yi la yadullu ala sihhati salah, ba nuni a bisa ingancin sallah. Sallawa sallan man waqafa min awwal salati ila akhiriha, sallan mutumin da ya zauna tun farkon sallah har aka sallame a ɓangaren hagu, an yasari alimin, kuma ya san cewa ba daidai ba ne. To ashe wannan ma ba saɓani ba ne, tunda inda wannan suka ɗauka daban, wannan suka ɗauka daban. Su masu kauye na farko suka ce sallarsa ta yi, mutumin da ya zauna a farkon sallah a hagu sannan kuma ya juya ya koma dama, sallarsa farko bata ɓaci ba. Su kuma masu cewa sallar ta ɓaci suka ce mutumin da ya zauna a bisa ilimi ya san cewa ba kyau ka zauna a hagun liman, suka zauna a hagun liman tun farko har ƙarshen sallah aka sallame, suka ce sallar ta ɓaci. Tabbas wannan suna da gaskiya a kai, sallar ta ɓaci. Amma mutumin da bai sani ba ya zo tsaya a hagu sannan aka da shi dama, sallar ta yi insha Allah. Yace wa ghayatu ma fihi, ya ce babban abin da za mu ɗauka daga cikin wannan bayani, taqriru man jahila al-mawqif, cewa an tabbatar da wanda ya jahilci wannan mawqifin, wanda bai san wannan bayani ba sai a tabbatar shi a bisa abin da yayi. Yace wal jahlu udhrun, jahilci yana zama uzuri amma ba ko da yaushe ba. Jahilci yana zama uzuri amma ba ko da yaushe ba. Mutumin da Allah ya bashi lafiya, ya bashi shekaru, ya bashi dama da opportunity kala kala, ya je neman ilimi yaki, ya koma ga Allah a bisa jahilci, bai iya sallah ba, bai iya karatun Fatiha ba, ba da uzuri. Baka nemi hanyar shiga aljanna ba, ga abubuwa wato gwalagwalan hanyoyi na samun shiga aljanna, fankaɗaɗɗiyar aljanna, sama mutum ya ƙi nema, ya zo na dankam da shi kamar yadda bishiya take a tsaye. Ko bishiya tana amfani, tana yi wa mutane inuwa, dabbobi suna tsaya, mutane suna fakewa da ruwa, shi kuma ya ƙi neman ilimin addini ya zauna ya koma ga Allah, ya ce jahilci ne Allah ban sani ba, a wannan ba uzuri. To amma akwai lokacin da kuma ilimi mai ɗimbin yawa, ilimin fiqihu na malamai da kutsawa cikin hakikanin wato kutubul ahkam, ba shi da wannan dama sai da malami, ko bai samu malamin ba, to haka nan jahilcinsa zai zama uzuri. Amma duk abin da yake a fayyace yake a fili kuma zai zuwa ya sani ya ƙi nema, to hakika ya faɗa cikin inda ba a so. Allah kai wani afuwa. Mana ce ya ce wa sayatul kalamu ala al-mawqifi lil mu'tam al-wahid, ya ce za mu zo a yi magana akan ga wato hukuncin shi mutumin da yake mamu ne shi kadai yake bin liman, sai kuma idan mutane biyu ne suke bin liman da kuma in jama'a ne suke bin liman, ina ya kamata su tsaya fi abwabi mawqif al-imami wal ma'mum, a babin da yake magana akan bagiran inda liman ake so ya tsaya, a dama ake so ya tsaya ko a hagu ko a tsakiya, da kuma mu. Wannan za mu karanta insha Allah idan muka zo babi mai lamba 1111 insha Allah. Sai za mu tsaya nan, sati mai zuwa za mu ɗora akan fa'idoji na wannan hadisi insha Allah, sannan mu shiga wani hadisi na gaba. Dan tsaya inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai